To fa, bayan zuwa ganawa da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya mai jiran gado wanda ya samu damar lashe zaɓen 2023 da aka gabatar a Najeriya. Bayan tattaunawarsu, mutane da yawa suna ta cece-kuce akan tabbas ɗin cewa bai zama lallai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bi Tinubu su yi tafiya ba. Inda kuma a gefe guda kuma mutane suke cewa kawai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya nace wa Tinubu ne don ya samu matsayin mulki a gurinsa. Ana tunanin dai za a ba wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso minista a jam'iyyar APC. Duk da haka dai mutane suna cewa anya kuwa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai koma jam'iyyar APC? To amma dai wannan tabbas ne Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ana shirin bashi muƙamin minista a jam'iyyar APC. Duk da wasu daga cikin jam'iyyar ta APC ba sa son shigowar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso cikin wannan jam'iyya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka, sannunmu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. To mai saurare, muna roƙonka da idan wannan ne shigowarka wannan tasha tamu na farko, da ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin hakan shine zai baka isa ga sababbin labaranmu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Bayan tattaunawar da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi da Bola Ahmed Tinubu wanda ya samu damar lashe zaɓe da aka gabatar a ƙasar Najeriya. Duk da haka dai mutane da yawa daga cikin 'yan jam'iyyar APC suna jin baƙin cikin zuwa tattaunawar da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da ya yi da shi da Bola Ahmed Tinubu. Mutane da yawa suna ta ba da tabbas ɗin cewa a wannan zaɓe na 2023 da aka gabatar da shi, Tinubu tabbas zaɓin Allah ne kuma mutane za su ji daɗi in Allah ya yarda. Saboda daga yanayin abubuwan da Tinubu yake yi za ka san tabbas ɗin cewa Tinubu fa zai iya riƙe Najeriya, inda kuma a ko kwanakin baya mutane suke ta mai habaici ya tsufa ya tsufa. Amma ga shi nan yanzu ya yi abin da ya ba su mamaki, inda mutane suke cewa ba kowanne ɗan siyasa ne zai yi wannan abin da ya yi ba. Ya je ya kira ɗan wata jam'iyyar ta daban, babu ruwansa da adawa ko kuma wani abu daban, ya ce zai ba shi wani muƙami domin a tallafa wa ƙasa baki ɗaya. Mai saurare, kana shan labaran ne daga wannan.